الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 27 ga watan Rabi'i Thani, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 19 ga watan goma miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana mu daga wannan makaranta mai suna Asuddiq ko? A cikin wannan unguwa ta Niamey Demil. To tunda an ce Niamey Demil, ai ba sai an gaya wani gari ba ne ba ko? Wanda alhamdulillah tun zawana ina cike da farin ciki ƙwarai tun kafin in zo nan, musamman da nake tare da zan ce shugabanni na wannan makaranta mai tara albarka, wanda suke matasa ne masu kishin addini, wanda suna da himma ƙwarai wurin karatu da kuma karantarwa. Kusan daurorin da aka shirya zan ce duk tare da su aka gabatar da su. Babu wanda zai bar wasu abubuwa da yake yi ya tahi wurin wasu daurori sai wanda ya san ƙimar karatu, ko ba haka nan ba? Shi yasa ina jinjina musu ƙwarai, ina yi musu fata alkhairi, kuma ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su yi koyi da wasu jajirtattun matasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari. Allah na mai muhara baka aiki ta yanzu ko kayan muhara, innahum fityatun amanu.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Baka yi da ba warabatna.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات، فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Allahu akbar. Allah yake cewa wasu matasa ne innahum fityatun amanu bi rabbihim. Wasu jajirtattun matasa ne wanda suka yi imani da ubangijinsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce sai ya ƙara musu imani bayan imanin da suke da shi a da. Me suka tashi suna yi? Iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Lokacin da suka miƙe suna kira cewa a bauta ma Allah subhanahu wata'ala shi kadai, Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai. To kaga babu shakka wannan matasa ai sun yi karatu. Inda ba su yi karatu ba, ta ya za a yi su gane Allah shi kaɗai ne har su rinƙa kira kan abota ma Allah subhanahu wa ta'ala? To shi yasa ina fata ga wannan matasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu imani, ɗoriya da imanin da suke da shi, ya kuma sa su daga cikin masu kira Kan a zo a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, masu yarda su kashe kuma masu yarda a kashe su kan kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta shi kaɗai. Muna tare da sahibu taswir ko? Amir TV, babu shakka su ma suna ƙoƙari ƙwarai, za ka ga su baiwar da Allah ya musu shine alheri suke yaɗawa. Ko ba haka nan ba, wallahi sai Allah ya soka. Ka zauna ma ka saurara ya aka ida balle haka ɗauka ka yaɗa mala. A? To Allah ya saka musu da gida aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana ire-irensu. Tunda yanzu da awa ta koma wannan ɓangarorin, ko ba haka nan ba. Al'ulama warasatul anbiya ko? Malumai su ne magada annabawa. To su kuma annabawa Allah yana aiko su daidai zamanin da ya dace da su. Muna fahimta, yanzu yana daga cikin wurin da ake isar da awa harkar rezo sosiyo wannan. Wanda ko turawa hanyar da suka ce za su yaƙe mu kenan da suka yi mana colonization, bayan sun koma wurinsu suka ce yanzu yaƙin zai sauya salo, zai koma gyar a distance, daga nesa za a yi, kuma ba makami za a halaba ba. Suka ce mi za su yi shine su yi mana gazul fikiri, gyar psychologic in wannan. Wani matakai suka ce za su ɗauka? Suka ce akwai harkar rezo sosiyo wannan. Ko ba haka nan ba, yau da ka ƙi da kaso sai su yi ma talla abin da suke so, ko ta hanyar tele ko kuma ta hanyar portable wannan. To su kuma sun ba da lokacinsu domin su ga ya za su yi su kuma su yaɗa maganganun Allah subhanahu wa ta'ala a irin wannan kohin da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Shi yasa wani malami yake cewa wannan matasan da kuke gani duk inda suka shiga sai mun bi su mun musu wa'azi, su shiga Facebook, su shiga TikTok, duk inda suka shiga ya ce sai mun bi su mun musu wa'azi. Allahu akbar. To kaga haka ake so malumai su kasance, ko ba haka nan ba? To aikin yana da yawa, aikin yana da yawa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa su kuma ya sake buɗa musu, ya hore musu kayan aiki wanda suke wadatattu, inda in suka saki abu kai ma da kaki da kaso sai ka gani. To bayan gani kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da aiki ƙwarai da gaske. Bahaushe ya ce in kunne ya ji a jiki bai tsira ba sai ya yi aiki. Ko Allah cewa ya alaran maƙuli imalu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Allah ya ce ku yi aiki. Shi yasa addinin musulunci ba addinin ragaye ba ne ba. Addini ne na jajirtattun mutane duka kowane ɓangare, da ɓangaren maza da ɓangaren mata. Hasali addinin musulunci wani lokaci ma yana hihita wata daraja ta musamman ya ɗauko ya ba mata. Wani wuri kuma sai kaga ya hihita maza akan mata. Musamman mata, musulunci ya ba su daraja ƙwarai saboda mi mata suke tarbiyya. Ko ba haka nan ba ne ba? Duk wanda kaga ya cimma wani abu da yake so ya cimma a wannan rayuwa, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da wasu abubuwa guda biyu, ko kuma ya azurta shi da guda ciki. Na farko shine uwa ta gari. Bayan uwa ta gari sai kuma mata ta gari. Shi yasa yana daga cikin batan basira kuma da mata wannan zamanin suka tsinci kansu. Ita da ake jira wai yanzu tarbiyyar da uwa da take yi, tunda ke kin arme shi, to yanzu aikin da uwa take yi ita ake so mata ta ci gaba da yi wa. To su kuma yanzu saboda batan basira sai dai ta jira kai ka yi muta. Kwarai da gaske, namiji tarbiyya uwa ke yi, to daga uwa ta ida sai ta miƙa ba mata. To in ka almo ta doluwa haka yi magana ta ce ni haka Allah ya halicce ni, in ka zauna da ni ka zauna da ni. A? Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai Allah ya mishi wannan kyautai. Kyauta ta farko sai Allah ya azurta shi da uwa. Yana yaro ƙarami sai mamashi za ta mutuwa. Yana ɗan shekara 6 zuwa 7 sai ta kalle shi ta ce ya Muhammad kun rajulan. Ya kai Muhammadu ka zama namiji. Mu fa yanzu Sai kaga yaro in yayi tuntube shi yana kuka, uwan na kuka, ka rasa za ka ba kashi shi ko uwar tashi saboda shegantaka. Namiji menene aka yi jin kai sa ƙasa wuce ba mu wuri shikenan kawai. Ko ba haka lokacin nan ba haka ba ne ba, hilin balo sai ka ji ciwo ba ma kasan gida a ji ka sa ƙasa ka turbuɗe shi ne. Su kuma yanzu saboda uwayen nasu sun sakartar da su, kaga yaro dan karcewa in yayi wayar rugo jini, ai in ka mai wani mali sai ya juyo haka, sai ka ƙara mai wani ya juyo, sai ka ƙara mai wani ya juyo, sai ya gane laihin shi. Ko mana na sabigu da ya zo ya ce yake ta da'awar Qur'anin nan ne, Qur'anin nan sai can Allah ya ce kaza, can Allah ya ce kaza. Da Umar ya ji labari ya ce a kirawo shi. Umar ya sa aka mai tanadin bulaloli, bai ce mai komi ba. Da ya zo ya labta mai kashi, ya labta mai kashi, bai ce mai komi ba, ya ce a maida shi. Sahiya ta yi, ina sabigu, a zo da shi. Umar ya ƙara labta mai kashi, har jini na zuba ga kanshi, bai ce mai komi bai ce a maida shi. Sai da aka yi na uku ya ce ranka ya daɗe, wallahi na gane ba ƙur'anin ba ne ke da matsala, kaina ne kuma ka yadda ta. To ka gani uwa, bayan wannan sai Allah ya azurta ka da mace ta gari. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai kuma Allah ya azurta shi da Khadija. A kai, la haula wala quwwata illa billah. Mala in ana maganan mata ai daga an zo Khadija an tsaya. Khadija to kalla na daga cikin gudunmuwa da ci gaba da ta yi ma wannan addinin ta dalilinta. Ita ce macen harko bayan an yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi, a kawai sai ya zo ya ce mata ya ga aljani fa. A kai yanzu ana ramma ka dawo daga wa'azi ka ce ni yau na ga aljani, ta ce mugu abu ai ba tare za mu kwana ba. Ko ba haka nan ba? Khadija sai ta ce har abada Allah ba zai kumyatar da kai ba. Ai kai mutumin kirki ne, mutum ne mai taimakon mutane, mutum ne mai taimakon marayu, mutum ne mai gaskiya mai amana. Sai ta ƙarfafa shi. A irin mai gida ya je ya dawo yana ta kumburi, wa ya taɓa ka? Wallahi wai wannan ne, wannan buwazai in namu ne kaza kaza. Kai da Allah kai ka ɓata lokaci wancan ya ko ni Allah na tuwo mi za da ni balle kai. Wanda in ka busa shi da Allah ka ɓata maka kankalo sai ki ga ko da wancan baya kashi yana bar shi ne, bar shi ne, bar shi ne. Ya samu courage. Ko ba haka nan ba? Ana cikin ɗaki sai annabi ya ce ma Khadija gashi nan kuma ha ba ai da yanzu malam ta taga za ta yi ta tabarka. A ce ga aljani cikin ɗaki sai ta ce a turo dangin ka su zo su kula da kai. Haka warke. In ka warke sai a ci gaba da soyayya. Munafika cewa ta yin ba kai ba sai rijiya. A shekarya ce. A? To shikenan mu shiga cikin karatu ko? To ka gani shi yasa hatta mawaki sai yake cewa sauver la femme ko les enfants du monde entier, sai yake cewa respecter la femme c'est la mère de l'humanité. Yace ku girmama mata saboda mata su ne uwayen al'umma. Shi yasa kuka ga duk wasu su kuma maƙiyanmu ba abin da suka ta samma gaba irin su ga sun lalata mata. Yau duk wata proje da ta zo sai ta ce mata, mata, ita mata take karewa, ita yara take karewa. Kowace proje ko aiki aka hido sai a ce les femmes sont ko mazan. A bar maza su yi ta zaman banza, ƙarshe sai ya koma mata suna arman maza. Kun gane? Daman wa ai leƙa nan kwalkwasa kwata naka gani sai ka ga mace ta yi sabko shago, shi kuma da hahen wa yana can da zani ya maɗiya wanka zai kai su lakwal. To ina shi ina mulki na mai gida da Allah. Ka ce mutu ta bari, ita ke ci da gidan, ita ke riƙe da gidan.
To shi yasa yana daga cikin hanyoyin da suka shirya don su ga sun wargaza wannan al'umma. Shi yasa muna buƙatar mata a rinka tunatar da su su gane addinin musulunci ya yi musu abin da komi ba wanda ya musu wannan gatan, kuma babu wanda zai musu wannan gatan har tashin duniya. Ba alkhairin da ya kai mace a ce tana gidan mijinta. Duk wani aiki da za ta yi duniya wallahi bai kai aikin da ya kai tana gidan mijinta ba. An tambayi annan Muhammad sallam ya ce mace tana hita daga cikin gidanta shedan yana sa mata ido. A wurin da mace ta kowane wuri aminci shine lokacin da take cikin ɗakin mijinta. Mu matan yanzu tun da aka hita daman saman titi aka hita. Ko ba haka nan ba? Sai ka ga mace da jariri tun sattartaranta ta hito ta bar shi gidan reno, sai di sattartaranta in bai mutu ba ta je ta amso shi. Ko to ina tausayi na uwa, ai bai ma san ki ba, gidan renon nan kawai ya sani. To Allah shiryar da mu. To shi ne wannan addinin namu addini ne mai tsari wanda komi sai da ya karantar da mu, komi sai da ya mana bayanin yadda ake wannan addinin. Wani bai Yahuda ya ce ma Abubakar, kai ku dai addinin nan naku kun caɓa, wai yanzu hatta shiga ban ɗaki sai an koya ma. A to addinin da ya karantar da kai shiga ban ɗaki, to ina ga wata ibada wadda bata kai wannan ba. A shiga ban ɗaki sai an gaya ma da wace ƙafa za ka shiga, in ka shiga kuma sai an ce ma ka kalli can ko ka kalli can wurin. To wannan addinin anya ko akwai wani abu da bai bayanin shi ba? Babu shi. Shi yasa Allah ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Lallai Allah ya gama cika addini tun wancan lokacin. Shi yasa Ibn Mas'ud sai yake cewa ittabi'u wala tabtadi'u, ku bi ka ku kirkira. Muna fahimta ko? To wai yanzu in addinin ka ya karantar da kai shiga ban ɗaki, to ina ga wata ibada wadda sabida darajar ibada, sabida girmanta, a sai da aka zo aka ɗauki mai gidanmu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ja shi aka je can sama da shi don ya taho da wannan ibadai. A da a kira ka a baka sako ta portable, da a ce ka zo sai ka zo a gaya ma abu wanne ya muhimmanci sai ka zo. To balle manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ran wani lokaci ne ya amso ta? Subhanallazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Kaji lokacin da aka yi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tahi sama da amsa wannan ibada. Bayan ya dawo, al'umma da yamma aisha da suka kahurce ko da ya ce a daren jiya ya je Baitul Maqdis, daga nan an tahi da shi har gaban sama ta bakwai. Suka ce kai shararawa wannan ƙarya haba kadiba fa. Yanzu kawai a ce an rabu bayan isha'in nan, sai alaran mai ce ai jiya ya je Dubai ya dawo. Sai mu ce to Faisal ko to amma shi wancan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, wahayi Allah yake mai. A in ya ce ya je gaban nan imani za a yi. Shi yasa sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ai jiya ya je, suka duk tambayoyin da za su yi mai suka yi mai, suka tabbatar ya dai ga wurin, amma ba su yi imani ba.
Sai aka ce to wannan dai ƙarya da ya aiko Abubakar bai imani da ita. Ka san munafikai sun iya yaɗa labari. Da ka ba ai Amur TV talla, wanda ka samu munafikai guda uku, mace biyu namiji ɗaya. Ƙwarai da gaske. Sai ta je ta yi tagumi a ce wai lantana lahiya, tana subhanallahi, ai abin ne bai haɗuwa.
Dan nake yanzu labari.
Sai zuwa can ayin shiru, ta ce kai subhanallah, tashin kiyama ya zo. A ce mine ne? Ta ce babu komi. Duk so ake yi sai mi, sai an karkato da hankalin mutane baki ɗaya. Ana na aka tar da Abubakar, kai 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 kai, mi wai ka ji abin da Muhammad ya ce? Mi wai a daren jiya wai ya je Baitul Maqdis, wai har ya je gaban sama ta bakwai. Abubakar ya ce annabi ya gai? Aka ce ƙwarai da gaske. Ya ce to na yi imani.
Allah Akbar.
Allah ka ƙara mana imani.
Amin.
A shi yasa ko abu aka yi, annan Muhammad sallam sai ya ce annabi ya yi imani, kuma Abubakar da Umar masu yi imani. To wanda aka ba wannan labari ya gasgata su, abinda suke tambaya annabin dai ya gayi ko? Eh, to sun yi imani kawai. Kai kuma yanzu sai an karanta ma hadisi sai kai kuka akuya ka sha kwana, ka ce me ka me ka kamo hanyar lalata, ko ba haka nan ba? Tunda ka bar sunna, tun nan ka fara kuka akuya, kaga daga nan sai ina? Sai mayanka. Koko sai ce mais s'il te plaît Ustaz, oui, s'il te plaît quoi, mais la hadith la ke ya kama hanyar bata ha. Kai dai iska, imani za kai ba wani me. In kana so haɗa da na shaki ma, ba na akuya ba. Lokaci ya yi ko? Dama minti 30 ai muka ce ko? Saura minti 7. To za mu shiga cikin maudu'in namu. To kun ga wannan ibada mai tsada, wannan ibada mai mahimmanci, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je aka bashi wannan ibada. Wace ibada? Ita ce ibada wadda ake ce ma ginshiki na addini. Ita ce ibada wadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce abu na farko da Allah zai ma bawa bincike ranar lahira ita ce wannan ibada. In kuma ta yi kyau, annabi ya ce bawa ya tafi aljanna. A ce yanzu kuna da devoir, a gaya ma shafitar inda za a yi, kai wani irin mara rabo ne da baka ɗaukowa? A kana terminal a ce za a ma examen saman kan shafitar kaza, ko a ce gaba ka an gayi shafitar an zo ga Télé Sahel an gayi. A ce Télé Sahel an ce épreuve in maths chapitre kaza ne, ta fensai chapitre kaza ne, ta faransai chapitre, ta histoire chapitre kaza ne. Kai ko bakin uwa gare ka ba sai ka ci ba, ko ba haka nan ba? To balle manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya ma tambaya ta farko da za a fara ma ranar lahira ta wannan ibada ce. In kuma ka ba da amsa, to shikenan ka samu écrit tare da mention kuma. Amma ka san abin takaici malam, sai ka ga wani yana ta talan baki yana horon shi, horon shi ma bai iya ba. In yana faransai in kamar ka yi amai, wai shi baka yake nema. Sakarai gesan ga babban examen can gaban shi ba. An gaya ma ga épreuve in, ga questionnaire in, ga réponse in an baka, kuma ka kasa ci. Shi yasa annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa sai ya shiga aljanna. Kuna so ya Amur TV? A?
Aljanna.
Aljanna.
Bar mu kaɗai.
To Allah ya baku. A kai Allah ran tukunna, ko ba haka nan ba?
A insha Allah muna nan. Allah ya ba mu.
A aka ce ya Rasulullah, wane bai san shiga aljanna? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mini da'a sai ya shiga aljanna. Wa man asani Faqad aba, duk wanda ya saba mini to da haka ya ki shiga aljanna. To manzo Allah shi ya gayi wannan tambaya, shi ya gayi kuma amsar tambaya, saboda duk dan yana son mu, yana ƙaunan mu, yana son mu shiga aljanna. Wannan ibadai guda 50 aka amsu. Amma manzo Allah ya koma yana ta lallashin Allah har sai da ta zama na guda 5. Aka ce kai 5 in ma in kai ka 50 take. Ita ce mi? Ita ce sallah. Ka samu mutum shekara 40 bai iya sallah ba. Shekara 40. A? Wani in ka je na ta da iƙama ka ce da ma da kwance ma ya barta aka yi sallah hankali kwance. Yau ya rarrabke ta kuma ya kasa tada ta. Labarin da na baku jiya na ayan furuje inda malam. Za su sallah da ɗan yaro fa, wai sai suka ce ma yaron ya ce su shiga gaba, suka ce nawa a shiga gaba feti. Yau sai turanci. Ba su san komi ba. Sai yaron ya juyo ya ce su tada iƙama. Yau iƙama ma ba iya ba. Wani ce ka feti nawa ci paper leto. Ta da iƙama ka ba mu sallah kawai. Ko ba ku gane ba? Wa iƙama? Ko ali kenan a ce kowa sai ya tada ta, to matsalar ka kawai ya kakkarya ta ma kahin a zo ga wani. Ko? To wallahi akwai matsala. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wannan doguwar tahiya, ya amso wannan ibada ta sallah, ba a gama nan ba. Sai Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun sabkan ma da alqur'ani, mun ma bayanin sallah ne dan kai ma mutane bayanin ta su sanya ake yi. Muhammad Nasiruddin Albani ya ce faqama Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bi hadhihi alwazifati haqqal qiyam. Sai annabi ya tashi da gaske kan wannan aikin mai mahimmanci na isar da saƙo Allah. Sai ya ce wa kanati sala, sai dai ita sallah ta kasance min a'zamu ma bayyanahu lin-nasi qawlan wa fi'lan. Abu mahi girma da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rinka bayyana ma mutane a magance da kuma a aikace. Kai har sai da aka samu ma wata rana yayi sallah akan mumbari duk dan a iya, amma sai ka samu wani a yamai yake wai bai iya sallah ba. Kana yamai baka iya sallah ba. Da ya hau mumbari yayi sallah akan mumbari, bayan ya gama sai ce inna ma sana'atu haza lita'tammu bi wa lita'allamu salati. Nayi haka ne dan ku yi koyi da ni kuma dan ku sanya nike sallah. In baka gane ba sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kama kai sallah kamar yadda kaga ina yi. Zaka ga komi sai mutum ya zaɓi mai kyau, ko ba haka nan ba? Abinci sai an zaɓi wanda ake so a ci, kaya sai an zaɓi wanda ake so, ko portable ma wannan sai mutum ya zaɓi wanda yake so. A komi sai mutum ya zaɓa, amma ita sallafa komi mutum ya yarda a koya mai, amma ita sallafa ka tambayi kanka, ki tambayi kanki yanzu tsakani da Allah, wai ni sallan nan anya ko wai ina ne ni, wai sallan nan ina na koye ta? Ya kamata in makai na adalci, nan fa abe sai na zamana ana koya mini, amma sallah haka nike kuma ban iya ba. Kai, ya kamata in tambayi kaina. Akwai wani sahabi da ake ce Khallad, da ya zo gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallah. Bayan ya sallame sai zo yi ma manzo Allah sallama, ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Annabi ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah baka taba yin sallah ba. Ya zo ya ƙara yi ta biyu, ya ma annabi sallama, annabi amsa ya ce, annabi ya ce ka koma kai sallah dan har yanzu baka yi sallah ba. Ya ƙara yin na uku, ya ce assalamu alayka ya rasulullah, annabi ya amsa mishi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah har yanzu baka yi sallah ba.
A annabi ya ce ya koma yayi sallah har yanzu sahabi ne fa gaban sa ayoyin suka sauko. To kai fa alaran ma. A duk ka ga mutum fa kowa ya yarda a gyara mai komi sahu wannan in ka ce a gyara sai ka ga wani yana hararanka. Kar ka gyara sallan ma ka bari. Ba shi kenan ba. Ai shi yasa sai ka ga maganin su kenan, mutum bai koyi addini ba sai ya retar ta zo ku yi ta garraba da shi masallaci wai sai ya kira sallah. Wai saka kai ga inda ka ƙara da rayuwarka, Allah kiyaye hanya kawai. Ana hayya alal falah, yana hayya alal falahi, ba ka gani ba. In ya ji ayin faransai ayin irar kamar tansuyan ta kama shi. A lokaci yayi malam. A to ‘yan Amir TV sun ƙara mana minti 10.
A ketrin siyasa.
To ka gani sai ka ga mutum ya ya ɓata rayuwar shi kan irin abubuwan da ba su da muhimmanci. Manzo Allah da kanshi sai da mala'ika Jibril ya rinka zawwa yana kama hannun shi yana karantar da shi wannan ibada ta sallah. Shi yasa zaka ga al'ummar mu sun yi nisa da shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maza kenan, to su mata ba a magana. Ha ba malam, in kaga sukan da suna sallah ai shikenan ka ce tashin duniya ya zo. Bugugun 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 bugugun. Wai sallah ce take yi. Kaga wata duk ta kewaye Niamey domil a ƙawarta munafika sai kaga ta lankwashe ƙawa tana sallah daga zaune. Ciwon ƙawa duk gidan bikin nan ayi da ke. A?
Kai.
Ko kaga mace ta hita biki ta yi fantar ga huska. A ainihin ma na san suna yi ko? In kuka haɗu da dan sai ka fara ayatul kursi ta ce garan furar sai muwa. Yau baka gane ta ba. Uban yana kaiwa ne nan tana baba ni ce wa bai ga yau ta yi fantar ga huska. A su ba su san kai subhanallah. Allah shirye da mu. Akwai matsala. Sai ta hita da wannan fantar in ga huska ta dawo da shi ina ta yi sallah. Ka san su mata in suna biki wa gani suke ranar nan ba lada ba zunubi. Wani abin wa'azi da ya faru a tattare da mu. Wata rana mun shi wani wuri ne mun yi wa'azi irin haka. Wa'azin mata ne. Sai ya zamana akwai 'yan agaji mata. Yanzu mun tashi daga wa'azin lahiyar talau ta tashi ta shiga a daidaita sahu. Kuna ai taxi kuke da ko? Mu a daidaita sahu kaga duk da ya ƙara koya mana mu koyi sallah ko ba haka nan ba? Yanzu ta shiga a daidaita, tahiyar da ta yi ba tahiya ce ta kilkilometer kawai ta mutu cikin a daidaita. Sun tsaya Peruj, wani mai mato yake ce ma mai adaidaita wai wannan da ka ɗauko lahiya? Ya ce min yana juya ya ga mace ta ɗauke lumfashi. Sai ya tsaya daɗa. Ga ta nan da ta yi agaji ta taso daga wurin wa'azi. Kun san wani iko Allah, matan nan ranan nan ɗanta take ma'aure ta ce sai ta taho wurin wa'azin. Ɗanta take ma'aure ta ce sai ta zo wurin wa'azin, ana ta tsaya ta ci abinci tana a'a sai ta tafi wurin wa'azi. A? Mun fahimta? To su mata in suna biki malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranan nan ka ganta wannan sa'alaran mu suka muta sabka. Munahika in ana biki gidansu ka ce daga coci ta hito. Sai ka ji ana nuna ta ana ta sabka, ina ta dai ta sabko ne bata sabka ba. Koko ai su ma mazan sai wanda Allah ya gyara. To duk sauƙi fa sallan maza da sauƙi saman kanta mata, saboda nawa ne ma ke sallah? Ƴan mata ba suka yin sallah ba, cewa suke bata zama dole ba sai kin yi aure.
To shi ko babu komi ana zaman fada ya ga wanga yayi nan wanga yayi nan, to ka a zage shi, shi ma bari ya zo da ya sallah ko bai da arwalla. Haka na yana hararan lima ana sallah ha'ida. To amma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ju'ilatu qurrata aini fi sala, an sa jin daɗi na, kwanciya hankali na, nutsuwa ta an sa ta cikin sallah. Duk wanda kaga yana sallah ya kasa nutsuwa cikin sallah, akwai alamar munahici ta tare da shi. Mala alƙali ya ce wani liman ne ya jawo sabbi, wani ya fara faɗa kawai mutane in sun tashi tilawa su ba su yi can su kaɗai sai an ba su limanci, wai sabbewa.
Kai.
Lalaci ya samu al'umma. To kun ga wannan sallah, wallahi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasib bihi al-abd yawm al-qiyamati as-salah. Abu na farko da Allah zai mabawa bincike ranar lahira shine sallah. Shi yasa kuka ga magabata suna yi ma ɗiyansu addu'a, rabbi ja'alni muqima salah ala ramma.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Ya bunayya aqim salah.
ربنا وتقبل دعاء. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Kun ga magabata suna addu'a, rabbi ja'alni muqima sala, ya Allah ka sani daga cikin bayinka masu tsayar da sallah, ya Allah har da famina. Wannan yana ma dan shi wasiya, shine ya ce ya binayya aqimis sala, ya kai ɗana ka tsayar da sallah. Mu fa yanzu wani saboda an kawo wani ɗan iska wa yana mai yana mishi yana mai ya repetitor a gida, yana mushe a gida, sai a kira sallah wai sai a tsaya sai kai wace exercise, wace exercise ta zuwa jahannama. To an kira sallah an ce ya ayyuhal ladina amanu idza, duk abin da ake a bari a taya amsa kiran sallah, ka tsaya kana wani wai shirme wai. Wannan dan wallahi sai ya saka kuka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ma diyar shi armi Fatima, tana gidanta yake zuwa ya bubbuga musu ya ce su tashi su yi sallah. Amma ina ji ko alalan ne yanzu aka ma zai ce kya ki homma baban ku magana. A alma ba diya a rinka bubbuga ma gida cikin dare a ce ka tashi kai sallah.
Yi wa Alhaji ya rage wannan abu.
A ce ma Alhaji ya rage ko? A? To kadiba yadda magabata suke kula da ɗiyansu hatta bayan arme. Shi yasa a musulunci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ku umarci yara da sallah tun suna ƙananu 'yan shekara 7. In sun kai 10 ba su yi a ba su kashi. In sun balaga ba su yi a kashe su saboda ba su da amfani. Nawa za a yankawa yanzu nan? A?
3,000 kusan miliyan 3,000. Ba san ba adadin su ba.
To ka gani? To a gulguje mi ake ce ma sallah? Sallah a yare na larabci shine addu'a. A yare na shari'a kuma su ne wasu maganganu da wasu ayyuka, muna fahimta, da aka samo ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sallan nan ba wani abu da ke da kwai a cikinta sai da manzo Allah ya yi bayanin shi. Sahabbai suna sama annabi ido hatta in yayi in zai sujada ina zai sa idan shi, in yana tahiya ina idanuwan shi suke kallo. Shi yasa annabi Muhammad sallam daga yaji wani abu haka ba daɗi lokacin kiran sallah sai ya ce arihna biha ya Bilal, haɗa mu da jin daɗin mu, kwanciya hankalin mu ita ce sallah. Shi yasa zaka ga wanda bai san Allah ba shi ba in ya shiga matsala sai ce a bashi sigari, kalli zai kona kanshi tun yanzu.
Ko ba haka nan ba? Rishin sanin Allah kenan. Sai ka je ce wallahi ni diya da raina ya ɓace in na ji waƙan nan sai in ji hankali na ya kwanta, ya dai tashi baka sani ba ne. Waƙa tana lalata zuciya ne. An zo wurin annan Muhammad sallallahu ana labarin wani mutum wai yana dirawa gidan mutane yana sata, amma yana sallah. Annabi ya ce ba dai yana sallah ba, to sallan nan za ta hana shi aikata wannan abin da yake. Ga mutumin da ke bani labarin abin da yake shi da wata mata ko? A ya zo gaban annan Muhammad sallam ya ce ya Rasulullah, ni da wata mace ne muna kaza muna kaza, amma dai ban taɓa yin lalata da ita ba. Umar ya ce Allah ya rufa ma asiri, ka rufa ma kanka asiri. Jira suke su ce ya yi lalata da ita a ba su shi kawai su mai hukunci ba shi kenan ba. Annabi ya shiru saboda Allah bai saukar da hukunci ba. Sai Allah ya saukar da waqimus salata.
وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Na'am. Da ya zo yana ba annabi sallam labarin ayyukan da ya mara kyau, ya yi shiru sai da Allah ya saukar da wahayi. Allah ya ce a gaya ma wannan mutumin a ya tsayar da wannan sallolin guda biyar, wancan zunubin ma Allah zai markaɗe shi ya maida ya lada. A zunubin ma wai zai komawa lada. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah shi kaɗai? Annabi ya ce a dukkan al'ummata. Shi yasa wannan sallolin daga sallah azhar zuwa la'asar kafara ce, daga magariba zuwa isha'i kafara, daga isha'i zuwa asuba kafara ne na zunuban. To sai dai kash, su wannan salloli yadda manzo Allah ya karantar daban, yadda mu muke yi daban. Zaka ga tun daidaita sahu ba irin na manzo Allah muke ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi akwai wani tafin shi ba mai hawan mai tafi. Yau ka koma gidanka mana, ko kuma haka nan ba ne ba? Kaga wani ya zo ya baje kamar gardiyan za a halba mai balo, wai sallah yake. Ina ji nan gaba sai ya rinka sa ya agaji, duk wanda bai tsaya daidai ba a bashi bulala sa zabga mishi. A su mata daman ba a magana su, su ma sa ana daidaita sahu ba. Wata rana mun yi wa'azi na ce annabi Muhammad sallam ya ce mahi alkhairin sahu na maza shine na farko, mahi sharrin shi shine na ƙarshe, mahi alkhairin sahun mata shine na ƙarshe, mahi sharrin shi shine na farko. Ta tace a'udhu billahi, tace malam mu da muke zuwa juma'a mu samu gaba gaba. Nace jahilci ne, jahilci ne yasa suke kwaɗayin gaba saboda ba su sani ba, ko ba haka nan ba? To daidaita sahu, sannan kahin daidaita sahu ma in ka koma arwallan ma ya ake yi, kowa yadda ya ga dama yake yi. Wani ma bayan ya ida arwallan sai ya ibo moɗa guda ta ruwa ya haka ya nuna sama. Ko wannan ai ba na manza Allah ba ne ba, wahalar banza kake yi. Kaga wani har yanzu in ya zo arwalla sai ya sa hannu cikin baki. Wa ce ma ana sa haka nan kazami? Ina ake sa hannu cikin baki wurin arwalla? Saboda duk mun saki na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ka zo masallatayyan muka gani wani da gudu yake shigowa masallaci. To duka dai wannan suna da yawa, a gulguje mu shiga cikin sallah. In mutum ya shiga sallah tun kabbara harama ana son mutum ya yi koyi da ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine mutum ya ɗaga hannuwan shi duka yatsayin shi a miƙe. Muna fahimta, har wannan yatsa guda shi ma a game shi da wannan.
Sannan a sa setin kunnuwa ko kuma setin kafaɗa. Amma za ka ga wani kamar ɗan Dauda, Allahu akbar, haka yake watsa hannu, mine ne aka yi ƙato da Allahu akbar.
Na'am. Mm.
Annabi yana ɗaga sautin shi ta yadda zai ji yadda wanda yake bayan shi.
Mm.
Sannan wani lokaci annabi Muhammad sallam yana ɗaga hannuwa haka Allahu akbar tare. Wani lokaci sai ya ce Allahu akbar sannan ya ɗaga hannu. Wani lokaci sai ya ɗaga hannun sai ya ce Allahu akbar. A bayan shi wa sai mutum ya sa idan shi ya rinka kallon inda zai sujada.
Na'am. Mm.
Za ka ga wani yana sallah yana hangen can. Duk sai ka ida sallah ce ba na ga ka wuce can ba, har da leda ga hannunka munafiki me ka siyo?
Mm.
Duk cikin sallah fa. Su ko mata ana sallah ana ɗanɗanon miya, gishiri ya isa ko bai isa ba. Tana sallah tana ahem ɗauko can ashe can duk cikin sallah. A ɗauko tablet ko mimido sa uku.
Mm.
Duk cikin sallah take wannan misalin fa.
Mm.
Babu nutsuwa. To idanuwa su kalla inda mutum zai sujada.
Mm.
Bayan wannan sai mutum ya ɗauko hannun dama ya ɗora kan hagu.
Mm.
A mata wannan ɗora hannun dama kan hagu ba a yin shi cikin hijabi fa.
Mm.
Ayyukan sallah ana yin su ne a bayyane, a'a sai kin hiddo hannuwanki.
Na'am.
Dama ai sallar dai a hili suke yin ta. Mace tana sallah ƙahuwanta da hili kamar za ta salle jim.
Mm.
Ko ba haka nan ba? Mace in za ta sallah diddigen ta ma bai kamata a gani ba. Diddigen ta ma ko da kaushi ne ciki, ko ba haka nan ba?
Mm. Mm.
To balle ki sa tuhahi wanda zai liƙe jikinki, sannan in za ki kama hannu za ki kamawa a bayyane ne, ba a ciki ba, ba a cikin hijabi ba da kunkune.
Mm.
Ƙwarai da gaske, shi yasa hijabin sai ki nemi mai hannu ko kuma irin riguna wannan na mata da suke sayi na sallah in kina yin sallah, in kuma ba ki kin huta, ko ba haka nan ba?
Ga dai shiga uku.
Wai wata tsohuwa ta ce ma wani yaro, kai in dai ji izalan nan baka shiga ba. Wai ana izala tana sabuwa, ce tsohuwa ni sallan ma ba ni, ta ce ka huta. Ta ce ka ma huta.
Mm.
A to bayan wannan mutum zai kama hannu, bayan kama hannu sai addu'a buɗe sallah.
Mm.
Addu'a buɗe sallah, wani ya ce ita ma sallah hadda addu'a, eh hadda addu'a.
Mm.
Akwai addu'a buɗe sallah. Ɗazun na malam mun samu guda 12 ko 13 ko?
Mm.
Akwai dogaye akwai gajeru, irin hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, irin subhanaka allahumma wa bihamdika, irin allahumma ba'id baini wa baina khataaya, irin allahumma wajjahtu wajhi allazi, ga sunan burjik. Sai ka zaɓi guda, wani lokaci kai wannan, wani lokaci kai wannan.
Mm.
Bayan wannan sai ka yi ta'awuzi, kai basmala. In ka ce haka Allahu akbar, sai ka ce subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabarak ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Sai ka ce a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi Bismillahir rahmanir rahim, ko kuma a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim.
Mm.
In wa ba haka kake yi ba, ba irin ta annabi kake ba.
Na'am.
A
Mm.
bayan wannan fa sai mutum ya shiga karatu. Karatu a cikin sallah ana yin aya bayan aya ne.
Mm.
Muna fahimta ko?
Na'am.
Bayan mutum ya karanta suratul Fatiha, in ya so zai iya karawa da wata sura. Sai mutum daga tsaye sai ya kabbara sannan ya tahi ruku'i. Mun gane? Ba da kabbara ba ake tahiya, ko kuma ba sai an je ba ake yi.
Mm.
Wani zaka gani daga ya ji liman ya yi da karatu ko shi har ya je ruku'i sai ka zo kamar ferush.
Mm.
Akwai su da yawa wallahi, kawai sai ka ga wai shi har ya riga liman. Masu riga riga malam masallaci, ko ba haka nan ba? To ba daidai ba ne ba. Kenan mutum zai yi kabbara ne daga tsaye ce Allahu akbar sannan ya tahi ruku'i. In mutum ya tahi ruku'i ana son ya nutsu a cikin ruku'i, ba daga ya je ba kamar an jona mai kuran kuma ya dago.
Ka san akwai wani yana sallah kamar yana aiki da kura, suna wani abu shajar rapid shaf shaf. A ana ma mahaukaci magana sallah ya ce to sallah ga mai ƙarfi ai ba na abu ce ba ko. A sannan in mutum ya yi ruku'i sai ya sa idanuwan shi a gaban shi, ba inda kuma zai sujada ba. Wannan wuri ne da yawa da dama suna kuskure. In ka yi ruku'i idanuwanka za ka sa su gabanka, ba inda kake sujada ba, ba inda za ka kai goshinka ba. A wani ma saboda tsabar imani in yayi ruku'i sai ka ga yana wani resuwa haka, ko ba haka nan ba? Wallahi jahilci ne ba wani abu ba. Bayan mutum ya yi addu'o'in ruku'i irin su subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko kuma subhana rabbiyal azim, ko kuma wasu wanda ba su ba wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta, sai ya dago daga ruku'i. To ana dagowa daga ruku'i ne da sami Allahu liman hamida, da shi ake dagowa, mamu na yi liman na yi. Bayan mutum ya dago sai ya ce rabbana wa lakal hamd, ko allahumma rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, da kuma wasu addu'o'i irin wanda ake kala kala. Daga nan fa sai mutum ya yi shirin tahiya sujada. Ya ake tahiya sujada? Daga tsaye zaka cewa Allahu akbar sannan ka tayi sujada, ba da kabbara ba zaka tahiya, kuma ba sai ka je zaka yin ta ba. A sannan kai da kake bin liman, sahabi Nu'man ya ce in annabi yayi kabbara ya tahi ruku'i ko sujada, ba mai motsawa daga cikin mu sai mun tabbatar manzo Allah yayi aiki. Mun fahimta? Shi wani ma gani yake liman yana da bata lokaci. Daga liman ya ce Allahu akbar, shi har yayi ruku'i. Sai an jira liman yayi sannan ayi. Annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. An sa liman ne dan ayi koyi da shi, in yayi ruku'i ku yi ruku'i, in yayi sujada ku yi sujada, in ya dago ku dago. Ba an sa liman ba ne dan ku rinka aiki tare. A kenan sai mutum ya tayi sujada. Sannan sujada ana zuwa da hannuwa ne ba da guyoyi ba. Sannan sujada annabi ya ce duk wanda ya yi sujada hancin shi bai taba ƙasa ba to bai yi sujada ba. In mutum ya zo sallah ana son duk wani abu na jikin shi ya sake shi ya yi sujada. Annan Muhammad sallam cewa kai in kai sujada gashin kanka in ya zuba yi sujada Allah zai baka lada. Ga masu gashi, muna wani ai maza mu ba su tara gashi ko? Daga an ga kana tara gashi to dan wiwi ne kai ko? To Allah shirye su. To mutum ya yi sujada, ita ma sujada ana sa a nutsu, ba a san mutum ya yi sujada ya dunkule kamar kwaɗo, ba a san kuma mutum ya ware duk ya tattakura ma mutane ya yi ta ware hammata, kai ka buɗe haka kuma baka sa turare ba nawa mutum.
Sai ka kashe mutum.
A? Wallahi malam wani ko daga baki ce Allahu akbar sai ka ji gum. Wallahi kai, shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce laula ana shiqa al ummati ko la afartuhum biswaq, ya ce ba dan kai tsananta ma al'ummar shi ba da yayi musu umarni da su yi asawaki duk lokacin da za su tahiya su yi arwallah. A lokaci ko? To lokaci yayi, ina ji sai dai kuma wani lokaci in Allah subhanahu wataala ya nuna mana. A?
Ba a sallamewa.
Ba Yaya sallamewa?
Ba a sallamewa. Kamar ba ka sallama.
A lokaci yayi.
A gurguje.
To mutum yayi sujada a nice, yayi addu'o'in sujada, sannan ba a san mutum yayi sujada yayi ma hannuwan shi haka. A'a, yatsanyinka zaka miƙe su a game, ka sa su setun kunnuwa ko kuma setin kafaɗa. Mun gane? In kai sujada, yatsanyin wannan na hannuwanka zaka sa su, daman suna tsakanin kanka ne ko? To za ka miƙe su suna fuskanta alƙibla. A sannan Ƙahuwanka, yatsanyunka za ka lankwasa su, a su ma suna fuskanta alƙibla na ƙahuwa. Sannan ka ga mai ƙahuwan, kakka bari ka rinka kallo abin da ake baya. Za ka ga wani yana sallah wai shi saboda shigantaka, kai inna lillahi, ta nan yake kalla abin da ake yi. Allah shiryar da mu. To sai mutum ya ɗago daga sujada, bayan ya ɗago ana addu'o'i na ɗagowa ko irin rabbi gifilli ko kuma Allahumma gifilli warhamni ko kuma rabbi gifilli warhamni wajburni wahdini wa'afini warzuqni warfa'ni da sauransu. Sannan mutum ya koma sujada. In zaka ɗagowa daga sujada da kabbara ake ɗagowa, Allahu akbar, kana zawa kabbara ya ida, kana zamnawa kenan addu'o'inka zakai. Bayan ka ida addu'o'i zaka tahiya sujada. Wani lokaci annabi yana ɗaga hannu daga zamne sai Allahu akbar, sannan ya tahi sujada. Kenan kabbara ma ba da ita ake tahiya ba. Mutum ya yi sujada kamar yadda muke bayani wajen sujada ta farko. Daga nan sai mutum ya jilsatul istirah. Ko ita wannan na san amanda al'umma sun san ta a yanzu ko. In mutum ya yi raka'a guda, annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam in ya yi raka'a guda zamnawa yake yi, zama na kilkise gwani, zaman da bai cewa komi, sannan ya miƙe tsaye. Mun gane? Ko sallah mai raka'a huɗu, da raka'a ta farko da raka'a ta uku, duk in yayi raka'a guda yana dan zama jim sannan ya miƙe. To bayan an yi jilsatul istiraha an miƙe, sai mutum ya koma ga raka'a ta biyu. To in mutum ya tashi raka'a ta biyu nan ma zai yi a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim, sannan ya fara karatun da za yi na mi na suratul fatiha. Kenan kowane raka'a sai an yi ta'awuzi, sai an yi basmala, da inda ake bayyana karatu da inda ba a bayyanawa. Mun gane? Kai ku yi mana sallar bihilla ce, ya ba da sallah a zahar ko? A ya ba da la'asar ko da magariba ta zo aka ce bismillah, ce a'a a ranu shan ma dan ba a karatu ne. A wai can ma dan ba kowa ya ga mai ba a karatu. Ka san da dama cikin mutane libi suke sallolin nan na azhar da la'asar ba a karatu, kawai tsayuwa ne kake yadda ka ga dama, in ka gaji ka duka. Sannan wasu kuma in suna karatun fanse suke yi kawai, yayi Allahu akbar yayi gum, yana ta tunanin salular shi ta cika ko bata cika ba, an mai message ko ba mai gashi saura nawa, baki sai ya motsa, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, sannu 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 sannu. Muna fahimta ko? Sannan mutum nan ma yayi sai ya tahi irku'i kamar yadda muke bayani, sai ya zo zaman tahiya. Zaman tahiya na farko ana karanta tahiya, sannan ana yin salatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai kayi karatun tahiya. At-tahiyatu as-salawatu al-mubarakatu at-tayyibatu lillah, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Duk zaman tahiya sai kayi wannan. Muna fahimta zaman tahiya na farko da na biyu. A sannan mutum zai iya karanta addu'o'i irin wanda manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da mutum ke tahiya yana kada ɗan yatsan shi. Muna fahimta. Sannan kuma idanuwan mutum suna kallon ɗan yatsa, ba gabanka suke kallo ba, man sagir, ka gane? A'a, suna kallon ɗan yatsan ne idanuwanka, kuma kana kada ɗan yatsan da sauri. Duka wannan abubuwa ne wanda sai mun tashi mun koya, in ba haka nan ba za mu yi ta addini cikin jahilci. Allah ya shiryar da mu ya azurta mu da ilimi mai amfani. Mun koya mai ala karatu makaranta, mun musu ladubba na shiga cikin gida. Mun ce in za a shiga cikin gida, in gidanku ne sai ki yi sallama ki shigo, in kuma gidan mutane ne sai ka yi sallama tun daga bakin oha ka ce in shigo. In za ki shiga ɗakin mama ko ɗakin baba sai ki yi sallama ki ce mama in shigo. Wata yarinya ƙarama ko da ta shiga gida ta yi sallama, ta je za ta shiga ɗakin mama ta sai ta ce assalamu alaikum mama in shigo, ta ce kuma wani sabon iskanci ne. Yau ita uwar jahila ce. A Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.